Ya nuna mata wuƙa domin ta bashi wayarta. To ganin bata da waya, sai sa mata wuƙa ya tura ta wani kango ya yi amfani da ita. Yarinyar na 'yar shekara 14 ce. Sunana ASP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna. A kamar yadda kuka sani, a duk lokaci wani zubin mukan gabatar muku da mutane waɗanda suka aikata wasu laifuffuka. Wannan muna yi ne ba don wani abu sai don ya zama izina, ya zama wa'azi ga wasu domin su kiyaye su bari. A kamar yadda ake gani, akwai shi wannan bawan Allah wanda aka kama shi a Zaria. To shi dai dama yaron ya ɗan shahara wajen ƙwacen waya, ya sa wa mutane wuƙa, ya tare su, ya ƙwace wayoyinsu, ya abin ga wanda muke kira fashi da makami. Wanda bayan Allah ya sanya akwai wata yarinya wadda saboda wannan ba za mu faɗi sunanta ba, baiwa Allah nan ya nuna mata wuƙa domin ta bashi wayarta. To ganin bata da waya, sai sa mata wuƙa ya tura ta wani kango ya yi amfani da ita. Yarinyar na 'yar shekara 14 ce. Wannan ya tada hankalin al'umma sosai, ba ma ga mu kanmu a jami'an tsaro ba, saboda wani abu ne wanda ba mu saba ganin shi ba sosai a haka. So wannan ya sanya aka garzaya ita rundunar 'yan sanda ta wannan jiha a ƙarƙashin shugabancin kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha, wato CP Ibrahim Abdullahi PSC MNI, wanda kowa ya san shi da cewa jajirtacce ne, mutum ne wanda ba ma a Kaduna ba, Zaria ma ya yi area commander da wasu wurare da yawa a wannan jiha tamu. Ya ba da umarnin gaggawa domin kamo wannan yaro. Amma zan so in ji ku ji ta bakin shi domin ya tabbatar muku da abin da ya aikata da sauransu. Kuma bayan kammala bincike, insha Allahu za mu gurfanar da shi a gaban kotu kamar yadda doka ta tanada.
Mene?
Sunana Muhammadu Sufiyanu.
Malam Muhammadu, ka ɗan yi magana da ƙarfi.
To.
Me sunanka?
Sunana Muhammadu Sufiyanu.
Ok, Muhammad Safiyanu, ga ka a rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna. Me kai aka kawo ka?
Na yi ma wata yarinya raping ne.
Eh, fyaɗe kenan.
Eh.
Yawwa. Me ya sanya kai mata fyaɗe?
Na ce ta bani waya, ta ce ba ta da shi.
To amma Muhammadu, ba wannan ba ne ba karo na farko bisa ga bincike da muka yi wajen inda kake ɗaga wuƙa kake nuna wa mutane domin an sa abin hannunsu. Ko wannan haka yake?
Eh, amma yallaɓai, ita ne so ɗaya na taɓa ɗaga, na taɓa riƙe makami wanda na je ita wannan yarinya.
Ok,
Duk wanda zan ansa waya a hannunsu sai riƙe shi ne suna tafiya, zan fige shi sai in gudu.
Kai da wa kuke yi?
Ni kaɗai ne.
Ok, ita wannan ce
Ita ne kawai, ita kaɗai ne kawai na taɓa sanin.
Wadda ka cire mata wuƙa ka nuna mata.
Eh. Eh.
Ka taɓa shiga hannun 'yan sanda?
A'a.
Ba a taɓa kama ka ba?
Ban taɓa ba.
Amma kafin ka yi kan akwai abubuwan da kake sha ne?
Ba abin da nake sha.
Hmm?
Ba abin da nake sha.
Kai da wasu ne kuka haɗu kuka shirya irin wannan?
A'a, yallaɓai.
Wa ya baka ilimin yin haka?
Wallahi ba kowa, yallaɓai.
To yanzu ya kake ji?
Na ji ba Na ji ba daɗi.
Gashi yanzu an kama ka. To me kiran ka ga al'umma 'yan uwanka wanda suke yin irin wannan abu?
Su daina.
To ba.
Kana da sana'a?
Ina da sana'a.
Wani irin sana'a kake?
Ina sana'an albasa da tumatir.
Sana'an bata ishe ka ba ne?
A sakamakon albasa muna gwari, in muka je daji muna da 'yan kuɗi, in muka siyo sai irin ana irin zuwa Port Harcourt da shi. To bayan mun siya wannan kayan ɗaura, sai motan sai ta faɗi a hanya, sai kayan ya lalace.
Sai ka koma kuma fashi?
A'a yallaɓai.
In ka karɓi wayoyin mutane, ina kake kai?
Ai duk wayan da na ansa ma an ansa an dawo ma da masu shi wayansu.
Iyayenka sun san kana aikata haka?
Ba su sani ba.